Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Dr. Muhammad Tukur Riskuwa, asalin na ɗan jihar Sokoto ne da ke Najeriya, kuma na hito ne daga Sokoto Santara. Ina aiki ne yanzu a nan Germany a matsayin ƙwararren likita na gehen internal medicine na residency na a nan Germany, kuma ina aiki da Klinikum Frankfurt Oder a yanzu haka. Na yi so in wannan bidiyo ne domin faɗakarwa. Ana ta magana coronavirus, da yake ba zan so in magana ne akan coronavirus ba, gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba. Da yake lokaci lokaci Allah yana kawo annoba a cikin jama'a, kuma mun tabbatar da haka nan, kuma Allah ya ce a yi hani da alheri, a yi umarni da alheri, kuma a yi hani da miyagun ayyuka. Dan shi na muka son mu yi faɗakarwa ga mutane. Ba kuma ni ba mallami ne na addini ba, ni matsayina likita, ina magana ne akan abin da ya ƙunshi kiwon lafiya. Da yake gwamnatocinmu muna da shugabanni da yawa, mun ji irin taimakon da masu kuɗi a ƙasanmu suka yi a Najeriya a baki ɗaya, irin su Aliko Dangote, su family in Isiyaka Rabi'u, su wasu shugabanni masu kuɗi na kudancin Najeriya inda suka ba gwamnatin Najeriya. To mu shawarar da muke son mu ba gwamnatin Najeriya shine da shugabanninmu da ma masu kuɗinmu, musamman na yankin arewa inda na hito, muna ba su shawara da wannan corona inda Allah ya kawo kuma za ta wuce, lokaci zai zo wannan corona in za ta wuce, kuma bayan ta wuce a wannan lokaci za a samu canje-canje na al'amura da yawa na rayuwar ɗan adam, musamman a gehen lafiya. Ya kamata gwamnatocinmu su yi tunani mai kyau, musamman kuma masu kuɗinmu na ƙasa su yi tunani mai kyau domin kawo canji a cikin al'ummarmu. Lalle na a Najeriya muna da masu kuɗi a yankin arewa gwargwado waɗanda za su iya taimakawa su zan sun yi investing akan lafiya, su gina asibitoci waɗanda idan waɗanda abubuwan sun faru kuma za su samu kuɗi akan wannan al'amuran. Kuma gwamnatocinmu ya kamata a kula, ba tituna kawai za a kama ginawa ba, ko ana ta samun kuɗin gwamnati ana ɗiba ana gina manyan gidaje na shiga, ko ana ta gina ma'aikatan gwamnati masu kyau. Ya kamata a yi investing akan lafiya. Shi muke ba gwamnati shawara, kuma muna roƙon shugabanninmu, kuma ina roƙon duk wanda ya samu wannan bidiyon ya yi ƙoƙari don Allah ya yaɗa shi domin ya kai da mutanen da muke son ya kai ma, misali mutanen da a cikin gwamnatin ƙasa da kuma mutane masu hannu da shuni, kamar yadda Hausawa ke cewa. Na muna roƙon su don Allah, idan wannan lokaci in ya wuce, su to su investing akan lafiya, domin abin da muke gani kenan, wasu su da yawansu suna zuwa idan ba su da lafiya ko iyalinsu ba su da lafiya, suna zuwa ƙasashen Turai ana diba su, irin su America. Wasu duk da haihuwa za su yi, za su tafi Dubai a haihu, ko kuma za su tafi ƙasashen London a England kenan, ko kuma za su tona a nan ƙasar Jamus domin a diba lafiyarsu. To idan muka yi wannan investing in a ƙasashen mu, ba mu fatan mu ɗauki waɗannan kuɗin, ba za mu ɗauke su mu kai waɗannan ƙasashen ba. Kuɗin za su tsaya cikin ƙasashen mu, kuma za mu samu mutanen mu ayyuka akan waɗannan asibitocin da gare mu da waɗannan sectors ɗin na lafiya. Sannan kuma bayan haka nan, idan Allah ya taimake mu muka taho kuma irin, ko kuma Allah ka irin wannan annoba'in, ba su buƙatar su tafi wasu ƙasashe, sai su tsaya nan a diba su a cikin ƙasar mu. Yanzu kamar ga yanan wanda duk adda hali ya tafi wata ƙasa a diba shi, yanzu bai iya hita saboda jirage duk an sabke su, an ce ba a iya hita, an rufe ƙasashe. To don haka wanda duk wani rashin lafiya ta kama, ko kuma wanda dole waje yake iya zuwa a diba shi, a yanzu bai iya zuwa waje a diba shi. Shi a faɗakarwar da muke masu, muna ba su shawara, idan Allah ya ƙaddara wannan al'amarin muna da rai, ba mu mutu a cikin wannan annobar ba, to muna ba shugabanninmu da gwamnati musamman da kuma 'yan kasuwanmu na mu sa kuɗi mu gyara system mu na lafiya. Kuma muna iya haka nan, mun tabbatar suwa. Kuma duk abin da gwamnati ke buƙatar taimako, akwai 'yan ƙasa na Najeriya, musamman 'yan yankin mu na arewa, inda suna da yawa a ƙasashen duniya, inda suke likitoci na, kuma suna da connection da kamfanuka da al'amura na ƙasashen da suke aiki. Kamar munan da muke Jamus, muna da connection a kamfanukan da suna son su zo su invest a Afirka akan lafiya. Idan suka nema, za mu haɗa su da waɗannan kamfanuka in. Ba wai wani abu ne ba, akwai damammaki da yawa. Duniya ta canza yadda mutane ke tunanin.
Muna fata wannan bidiyon zai kai, kuma don Allah duk wanda samu wannan bidiyo ɗin ya yi sharing inai ga 'yan uwa musulmi da kuma 'yan uwa musamman 'yan yankinmu na arewacin Najeriya, musamman Sokoto, Kano, Kaduna da yankunan da muka hito a arewacin Najeriya, domin muna ganin cewa ya kamata a yi wani abu akan lafiya. Yadda mutanenmu ke mutuwa a ƙananan rashin lafiyarka, bai kamata a ce ana samun haka nan ba. Ina fatar abin da na faɗi a cikin wannan magana ya yi daidai da abin da addini ya yadda mu yi magana a kai ne. Allah shi ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yayi.